Ana ci gaba da cece-kuce a siyasar Kano, daidai lokacin da rahotanni suka bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ficewa daga jam'iyyar NNPP tare da ɗaura aniyar komawa jam'iyyar ADC domin haɗewa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da sauran jigajigan 'yan hamayya da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyar APC ta yi babban taronta na ƙasa tare da tabbatar da sababbin shugabannin jam'iyya da su tunkari nasarar jam'iyyar a zaɓen shekara ta 2027 da muke tafi. Jam'iyyar APC dai ita ce jam'iyya mai mulki a Najeriya, kuma jam'iyyar da ake ganin karanta ya kai tsaiko, duba da yadda gwamnoni, 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi da sauran masu riƙe da madafu ke tururuwar komawa jam'iyyar ta APC. Sai dai al'umma da dama suna jefa ayar tambaya kan komawar madugun ɗariƙar Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar ADC, domin an ga yadda aka kwashi 'yan tsama tsakaninsa da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da sauran jagororin jam'iyyar PDP na wancan lokacin, waɗanda a yanzu haka suna jam'iyyar ADC. Shin ya za ta kaya tsakanin madugun ɗariƙar Kwankwasiyya da Alhaji Atiku Abubakar da sauran jagorori da a baya tasu ta yi tsami? Ko da yake wannan ba sabon abu ba ne a siyasa, domin ai ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka san shi kud da kud da jagoran jam'iyyar NNPP sun raba gari. Haka zalika Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya je sun haɗe da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kun san irin hamayyar da aka ɗiba tsakanin tsarin Kwankwasiyya da kuma tsarin Gandujiya da Gandujan ke jagoranta a wancan lokaci. Wannan ke ƙara tabbatar muku da cewa a siyasa irin ta Najeriya babu masoyi na dindindin, babu maƙiyi na dindindin, sai dai a kullum akwai abu guda ɗaya na dindindin a wurin 'yan siyasar Najeriya, shine buƙata. Ya kuke kallon siyasar ƙasar nan a shekara ta 2027? Shin gamayyar 'yan hamayya da ke tururuwar haɗewa da dunƙulewa a jam'iyyar ADC ka iya kayar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko kuwa jam'iyyar APC dabararta da hikimarta na tattare gwamnoni da sauran zaɓaɓɓu a jam'iyyar ka iya bata nasara wajen cin zaɓen shekara ta 2027 cikin sauƙi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.